بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Na'am. Yace abasa wa tawalla, ya ɓata rai kuma ya kau da kai. Wannan magana ce ake yin ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ganawa da waɗansu manyan gari akan yana tunanin za su fahimci addinin Musulunci su karɓi Musulunci. Yana cikin ganawa da su, to sai kuma a gefe ɗaya wani makaho ya taho, ya zo yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kaman bai ji daɗi ba, yana ganawa da manyan mutane kuma yana sa rai da shiga musuluncinsu, yana tsammanin idan su karɓi musulunci da musulunci ne saurin haɓaka, don su ne manyan-manyan gari, a ce sun zo za su gana da shi, sai kuma ga wani makaho ya zo shi ma a daidai wannan lokacin yana son shi ma a saurare shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi sai mai da hankalinsa akan waɗannan manyan mutanen, bai saurari makahon ba. Makahon yana cewa, ya Muhammad, ka sanar da ni addini. Shi kuma bai kula shi ba. Ka sanar da ni addini, bai kula shi ba. Shi makaho bai ga irin mutanen da manzo Allah sama yake tare da su ba, balantana ya ba shi uzuri akan cewa ga waɗansu manyan mutane, ta yiwu idan sun karɓi addinin Musulunci an samu ci gaba daga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi har shi makahon, da duka ga sun samu kwanciyar hankali, saboda makiya musulunci zo su karɓi musulunci, kaga an samu sauƙi. Shi makaho ba ganin mutanen yake ba. Wannan yasa shi kuma Ubangiji da yake ya san cikin zukatan mutane, ya san cewa wannan makaho shi da gaske yake yi, yana da zuciya ta imani, so yake lallai ne a karantar da shi musulunci, wato ya riga ya imani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san haka ba, da yake abu a zuci ne. Kusan zuciya ba wanda ya san abin da ke zuciya sai Allah da mutumin da ke da zuciyar. Su kuma waɗannan manya-manyan mutane, Annabi sallallahu alaihi bai san abin da ke zuciyarsu ba, ballantana ya gane cewa za su ɓata masa lokaci ne a banza. To shi Allah tun da shi ya sani, to shi ne sai ce a saurari wannan makahon ya fi a saurari waɗannan manya-manyan mutanen. Kuma sannan a ƙa'ida ta musulunci, first to come, first to serve, wanda ya fara zuwa shi ake fara ganawa da shi. Idan mutane biyu uku sun zo za su gana da kai, to za su bi layi, wanda ya fara zuwa sai ka saurare shi tukunna.
Daga nan kuma sai wanda ya biyo baya, sai kuma wanda ya biyo baya. To kun ga a zahiri babu ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laifi. Waɗannan mutane sun riga zuwa, sannan kuma bai san abin da ke zukatansu ba, bai san abin da ke zuciyar makaho ba. Amma shi Allah subhanahu wata'ala da ya san abin da ke zukatansu da makahon da su mutanen gari, da kun ga shi ya san makahon shi ne mai imani, shi ya zo da zuciyar wato imani. Isa Allah subhanahu ta'ala, tunda shi kuma abin da yake so kenan, wane ne zai imani? To sai yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da hankalinsa akan wannan makaho. Abu na uku, shi makahon ba gani yake ba, da ya ga waɗannan mutanen shi ma da bai kutso ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ba. Ka san makaho ba gani yake ba, saboda haka shi kai tsaye yake abinsa, sai dai mutane su tare shi ko su taimaka mishi. Wannan masallaci yanzu makaho ya shigo yana so ya zo a gana da shi, to shi ba ganin kowa yi ko ina liman, shi dai a kai shi kawai. Mai liman yake yi, me suke tattaunawa, a'a shi abin da sani tasa buƙatar. Wannan ɗabi'a ce ta makaho, ko ya sani. Saboda haka wannan yana nuna mana kan girman mai imani. Musulunci ba girman jiki ko abin da aka mallaka yake dubawa ba. Don kana da mutum yana da kuɗi, ba ruwan musulunci da wannan. Don mutum yana da sarauta, ba ruwan musulunci da wannan. Abinda musulunci yake dubawa shine wane ne na Allah, wane ne na gari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala baya duban kyan jikinku. Don kana da kyan jiki ba shi Allah yake dubawa ba. Allah baya duban abin da kuka mallaka. Don kana da kuɗi, Allah ba shi yake dubawa ba. Allah yana duba zuciyoyinku ne. Kuna da tsoron Allah ko ba ku da shi? Allah yana duba ayyukanku ne, ayyuka ne na imani ko ba na imani ba. Wannan shine Annabi sun sama ya ce abin da Allah ke dubawa ga mutane kenan. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce mai girma a gurinku, wanda yake da girma a gurin Allah shine mai tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu fifiko daga Balarabe akan ajami sai da tsoron Allah. Ma'anar da Balarabe da ajami, idan an ce ajami shine wanda ba Balarabe ba, ba kamar yadda muke cewa bakar fata ba. A ko farar fata ce ko bature ne, a gurin Balarabe ajami ne. Duk wanda yake magana ba da harshen Larabci ba, to sunansa ajami. Duk wanda yake magana da harshen Larabci, to sunansa Balarabe. Isa sai ka samu baƙin Balarabe ko? Saboda Larabci yake yi amma jikinsa baƙi ne. To shi ne Allah ke ba mu labari game da abin da ya faru tsakanin wannan makaho da waɗancan mutane a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce abasa wa tawalla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗe fiskarsa ya kuma juya wa makaho baya, bai saurare shi ba. An ja ahul a'ama, lokacin da makahon ya zo masa. Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. Wa ya sanar da kai wannan makahon da ya zo Ko tsarkaka zai yi, shi ya zo da zimmar ya musulunta ya tsarkaka, to wa ya sanar da kai? Annabi ba zai sani ba ai, saboda attaqwa hahuna, imani a zuci yake. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san abin da ke zukatan mutane ba sai wanda Allah ya ga dama ya gaya mishi cewa ni da yake magana da kai zuciyarsa ba fa yau take ba, ga yanda take. Amma ba gaya masa ba, to sai a yi abin da bai kamata ba, a tafi Annabi su sama bai gane ba. Waɗansu mutane sun taɓa zuwa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce za su musulunta, ashe barayi ne, ‘yan fashi ne. Suka musulunta, sai suka ce suna fama da rashin lafiya na ƙazuwa a jikinsu, suna son Annabi su zama ba su magani. Sai ya ce a kai su gurin da ake tara raƙuma, a gaya ma masu kula da raƙuma su zauna tare da su na kaman kwana 2 zuwa kwana 3, suna karɓan fitsarin raƙumi suna sha, za su warke insha Allah. Ashe ba mutanen kirki ba ne, saboda haka suka yi kwance-kwance suka kashe waɗannan masu kula da raƙuma ɗin, suka kora raƙuma suka tafi. Sannan da safe labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen da ya ce a ajiye su ana ba su fitsarin raƙumi, ashe ba musuluncin gaskiya suka yi ba, ashe 'yan fashi ne, sun kashe masu kiwo ɗin kuma sun kora raƙuma. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya ce a bi bayansu, a je a nemo su duk inda suke. Aka je aka kamo su, kuma aka yi sa'a aka kamo su, aka dawo da raƙuman. Allah ya saukar da aya ya ci ga hukuncin da za a musu, ko a tsire su ko a yanke musu hannu da ƙafa bisa saɓani. Kaga wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana Annabi sama bai san abin da ke cikin zukatan mutane ba sai idan Allah ya gaya mara. Saboda haka wannan makahu Annabi su sama ba zai san yaya zuciyarsa take ba, ya zo da niyyar imani ne ko ba da niyyar imani ba. Amma yanzu kaga da Allah ya faɗa cewa ya zo da niyyar imani ne, to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci abun kenan. Allah sai ce amma man istagana, amma waɗanda suke da kuɗi suna ganin suna da wadata, fa anta lahu tasadda, ka tara hankalinka akan ka saurare su, ka tsare musu ƙofa akan ba za ka gana da kowa ba sai kun ƙare magana ku da su. Wa ma alaika Allah ya zakka, me zai cutar da kai idan ba su musulunta ba? Ka ba su lokaci da yawa, kana ta musu bayani, kana ta wato hankoron ka gane sun karɓi musulunci. Allah ce wannan ba sai ka yi rawan jiki akan wani ya musulunta ba. Idan ya musulunta amfanin kansa ne, ɗan bai musulunta ba amfanin kansa ne. Da yawa sai ga mutum a yau ya zo sai yana son ya musulunta, amma ga ƙa'idodinsa, ko ga ƙa'idodinsa, za ku samu masa aiki, za ku ba shi gurin zama, za ku masa kaza da kaza, ya shimfiɗa muku ƙa'idoji. Idan za ku iya cika su zai mai zai musulunta. Idan ba za ku iya cika su ba zai mai zai ci gaba da zama a kafurinsa. Kaga wannan Ba sharaɗi za a kafa maka ba. Mutum yana musulunta ne saboda kanshi, saboda amfanin kansa. Ko ka ga mutum ya zo ya ce ai shi yana da wata damuwa, amma wani kirista ya ce masa inda zai koma kiristanci da ya warware masa damuwarsa. Yanzu ba ka so ya koma kiristanci, sai ka yi mai?
Warware masa.
Sai ka nemo abin da yake buƙata ka bar shi, domin jikinka na rawa, kada ya koma kiristanci. Wannan da ba shi ne ka'ida ba. Idan mutum zai musulunta, ba zai ba ku ka'ida ba ne. Abin da kuke ganin za ku taimaka masa da shi bayan ya musulunta, yana da damuwa, sai ku taimaka masa da shi. To amma me sa duk wanda zai musulunta sai in yana da damuwa tukunna?
Na'am.
Sai in yana da damuwa sannan ya zo ya ce zai musulunta. Ya zo garin da bai san kowa ba, bai da gurin kwana, a gindin gada yake kwana, to ya zo ya karɓi kalmar shahada. Me yasa sai da ya zama haka?
Na'am.
Me yasa lokacin da yake da sana'a yake ɗaukan kuɗi yana kaiwa sadaka coci, me yasa irin wannan ba zai zo ce ya musulunta, sadakan da yake kaiwa coci zai kawo masallaci ba? Me yasa duk wanda zai musulunta sai yana cin wata galabaita? Me yasa? Haka mutane su yi musulunci saboda Allah, saboda amfanin kansu. Allah ya ce wa amma man aka yas'a, ya ce shi wancan da ya taho yana tafiya ɗin nan, yana laluban ina kake, wa huwa yakhsha, to shine yake da zuciya ta tsoron Allah, shine mutumin kirki. Fa anta anhu talaha, kai kuma baka sani ba, shi kake kauda makai, kana tara hankalinka ga waɗanda su kana ganin su manyan mutane, an sun musulunta za a amfana da su. Allah ce ba haka ba ne. Allah subhanahu ta'ala ce ba haka ba ne. Shi wannan makahu sunansa Abdullahi ibn Ummu Maktum. Bayan ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi yana girmama shi ƙwarai. Ya yakan in ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kan cire mayafinsa da ya rufe jikinsa da shi. Amma yanzu ka ce ka yafa rawani, sai ka cire rawanin ka shimfiɗa ma mutum ya zauna a kai. Ai iyakan girmamawa kenan ko?
Na'am.
Ka cire rawani daga kafaɗanka ka shimfiɗa ka ce zauna, iya girmamawa kenan. Tun daga lokacin da wani ayoyi suka sauka, Annabi sun sama yake girmama wannan makaho. Ya musulunta, duk sanda ya zo Annabi sai ya girmama shi, ya ce maraba da wanda Ubangiji na min faɗa saboda shi, marhaban biman ataba ni fihi rabbi, maraba da mutumin da Allah ya min faɗa saboda shi. Wani mutum ne wanda Allah ya taɓa yi wa manzala sama faɗa saboda shi? A yi ma Annabi faɗa saboda wani, to shi ne wannan. In aka tambaye ka wani mutum ne wanda Allah ya ma Annabi faɗa ya tsawatar masa saboda shi, to shi ne wannan makahu. Da kun ga musulunci daidai wa daidai muke. Wannan fa makaho ne, amma da yake na da imani, ku duba darajarsa a gurin Allah. Ashe ka ga makaho yana ɗan lalube da 'ya sandarsa, to ba makantin nashi za ka duba a matsayin shi na mai ƙaramin ƙarfi ba. Ka dinga ƙoƙarin duba musuluncinsa, musuluncinsa za ka duba. Haka mutumin da yake Ko da gurgu ne ko kuturu, ba shi za ka duba ba. Muddin musulmi ne, girman musuluncin nasa za ka duba ka girmama shi. Kada kuma a yaudare ka da ƙatuwar riga da ƙatuwar mota, in dai ba Allah a ciki, to kada a maka kwarjini, kar a maka kwarjini. Wanda zai maka kwarjini ka ga mutuncinsa shine wanda ka gani a ƙasa, wanda yake bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ruwanka da rashinsa, ba ruwanka da larurar da ke jikinsa. Shi Allah zuciya kawai yake dubawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan makaho Abdullah bin Umm Maktum radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi sai da wakilta shi a matsayin magajin gari har sau 13. Idan zai tafi jihadi sai ce, na Abdullahi, zo ka zauna ka wakilce ni a garin Madina, kai ne magajin garin Madina har sai Annabi ya dawo daga yaƙi. Mutum ya zama magajin gari na Annabi sassama ƙaramin mutum ne? Ai ko yanzu a gargajiyance aka ce maka wannan magajin gari ne, a matsayin garin ai sarauta ce, ai babban mutum ne, ce shi ne magajin gari. To ballantana magajin gari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne mukamai da Annabi sun sama yake bayarwa, ba wai na dindindin ba ne, na lokaci ne bisa lokaci. A musulunci ba a naɗa wani abu na dindindin. Kaga yanzu wannan an naɗa shi sau 13, sau 13. Sai idan manzo Allah sama baya nan, sannan za a yi magajin gari. Idan manzo Allah sama yana nan, ba magana wata sarauta da wata sarauta ta magajin gari. A musulunci haka abun yake. A musulunci ba waɗansu mutane na dindindin kamar tsarin masallatai, a ce ga wasu 'yan kwamiti na masallaci, su ne 'yan kwamitin masallacin na dindindin. A tsarin musulunci ba haka ake yi ba. Idan akwai wani abin da za a gudanar, to liman sai ya kafa kwamiti, ce ku je ku gudanar da kaza, kamar da ake yi a majalisa. Idan za a bincike wani aiki ko wani abu, sai a zaɓi mutane a ce ku ne 'yan kwamiti, ku je ku bincika. Idan an gama bincike akan aikin, to nan an soke wannan matsayin nasu kenan, sai su koma kan matsayinsu da suke da shi na asali. A musulunci haka ake yi, kuma yana hana rikici. Don wanda za zaɓa sai wanda suka san kan abun, suka san kan abun. Idan ɓangaren misalin aikin gini ne, ba kowa za a ɗauko a sa shi a ciki ba, sai an duba mai mutum ya sani, yake da ilimi a kansa, sannan a sa shi wannan kwamiti ɗin. Amma ga yadda ake yinsa a zamanance, kaga mutane ko ake naɗawa ai ko a ce ku ne 'yan kwamiti, komai da ruwanku, Komai ya taso ku ne masu tattaunawa a kai, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, duk ku ɗin ne. Shi sa ake samun rikici ai, shi sa ake samun rikici. Amma idan ana yin abu a lokacin da ya dace, lokacin abu a yi shi, in an ƙare shi kenan, kaga sai a zauna lafiya. Na'am.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Na'am. Allah madaukake ce kalla innaha tazkira. Yace shi wannan Alqur'ani wato tunatarwa ne. Kai dai za ka yi wa'azi ne ka tunatar da mutane, sai ga abin da Allah ya ce, ga abin da yake so a yi, amma babu ruwanka da duban fiskokin mutane. Wannan babban mutum ne, wannan ƙaramin mutum ne, wannan ba naka ba ne. Kai dai ka gabatar da wa'azi kawai, wanda Allah ya sa yana da fahimta da rabo kuma sai ya ɗauka. Wa man sha'a zakara, wanda yake so sai ya fahimci abin da kake magana a kai, ya karɓa ya aiki da shi. Saboda haka fi suhufin mukarrama, shi wannan Alƙur'ani wato an ciro shi ne daga cikin littattafai waɗanda suke masu girma, wato shine daga Lauhul Mahfuz aka tsakuro, aka ɗebo gwargwadon abin da zai tunatar da ku, ku fahimci saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce marfu'atin mutahhara, yana da ɗaukaka, yana ƙarƙashin kulawar waɗansu masu tsarki, wato su ne mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Bi aidi safara, yana cikin kulawar waɗansu mala'iku, wato masu rubuta wahayi, masu rubuta wato umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a Lauhul Mahfuz. Mala'iku da suke rubuta wato umarnin Allah su ne suke kula da wannan littafin da aka tsakuro, Alƙur'ani, aka zo aka ce a karanta, a yi tunatarwa. Sai Allah ce su waɗannan mala'iku kiram, masu daraja ne, barara, masu ɗa'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi su ne nake muku magana kwanaki da muƙabalar da muka yi da waɗansu masu da'awan ƙur'aniyun a Kano tun kamar shekara 40 da suka wuce baya. Wannan ayoyin wai shi suka kawo cewa Ƙur'ani an saukar da shi ne wato gaba ɗaya daga Lauhul wato zuwa sama ta ɗaya. Kun san Ƙur'ani an saukar da shi gaba ɗaya ne daga sama zuwa ina? Zuwa sama ta ɗaya, ko? Aka kuma saukar ma Annabi su sama daga sama ta ɗaya kaɗan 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 cikin shekara 23. To sai suka ce su kuma daga saman bakwai zuwa ga manzalin sama an saukar da shi ne lokaci ɗaya kawai, an miƙo masa Ƙur'ani ne gashi kaman haka, shi ma kuma ya kawai miƙa ma mutane, ba bayani ba komai. To sai aka ce menene hujja ku? Shine suka ce ai wannan gashi nan, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Wai bi aidi safara shine ma'anan Qur'ani ya saukar da shi gaba ɗaya. To da aka fahimci cewa ba san ma abin da za su kafa hujja da shi ba, muna zaune haka ana muƙabala. To shine malamin namu da yake muƙabala da su sai ya ce to mu je gaba, kiramun barara, shi ko mai ma'anarsa? A nan ne suka ƙara nuna shirmansu. Sai wani ce Malam Maudu, kiramun barara, ko ya fassara masa. Shi kuma sai ji kamar an ce zai kirawo barara, sai ya tashi.
Da wanda haka ake fahimtar Alkur'ani, shi za ga suna har yau rudu suke ta yi, suna cikin rudu kawai, kuma suna jan waɗansu mutane saboda wato abu ana samun abun duniya. Idan an yi wannan, sun ce ba ruwansu da hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai magana ce ta Annabi ba sa santa. Suna cewa tsakaninsu da kai zancen Allah, amma baya ga maganan Allah kar ka kawo musu maganan kowa. Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama za a zo a yi haka, sai da ce Allah zai kawo wani zamani inda mutum zai zauna akan wata katuwar kujera yana jujjuya ta, yana ce tsakanina da ku zancen Allah, kar ka kawo min zancen wani wanda ba Allah ba. Lokacin da masussuka ya fara abinsa, sai na ce sadaka Rasulullahi sallama. Allah zai wani mutum, wasu mutane za su zo su zauna kan manya-manyan kujeru suna jujjuya ta, suna tsakaninmu da ku zancen Allah, ba ruwansu da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don kaga abin da su masu suke bai kama da wannan ba, ai shine zahiri din. Saboda haka ba a yin addini da Allah kaɗai, ba Annabi sama a ciki. Na'am, kutilar insanu.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Na'am. Allah madaukake ce kutilal insanu ma akfara. Allah ya la'anci mutum, wato kafuri kenan. Allah ya tsine ma kafuri, ya ce ma akfara. Me zai sa kafuri ya yi kafurci, ya juya ma Allah baya, ya ƙi bauta ma Allah? Me zai kawo haka? Ya duba ya gani mana, min ayi shay'in khalaqa, ya duba ya ga da me aka halicce shi. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, wanda aka halicce shi daga digon mani, aka wato sarrafa shi har ya zama mutum. Thumma sabila yassara, sannan aka hore masa hanyar da zai fito na haihuwa, mace ta haife shi. Ungozomomi masu karɓar haihuwa suna ba da bayanin irin abin mamaki da ganin girman ikon Allah a lokacin da mace take haihuwa, saboda jikinta, matuncinta inda yaro yake fitowa bayi da faɗi, amma ka duba jariri, amma Allah subhanahu wataala a daidai sanda za ta haihu sai ya buɗe, Allahu akbar, sai jaririn ya fito, sannan ya koma kamar yadda yake. Wannan ba karamar aya ba ce, ba karamar aya ba ce. Thumma amatahu fa aqbara, sannan ya zo ya rayuwarsa a duniya har lokacin mutuwansa ya yi, Allah ɗauki rayuwarsa a je a binne shi. Kuma idza sha'a an shara, sannan wata rana kuma lokacin da Allah ya so a tashe shi alkiyama. Na'am.
كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kalla lamma yaqdi ma amara. Sanda mutum zai mutu a kai shi makabarta ɗin nan, yana tattare da wasu ayyuka da bai samu ya yi su ba, bai gama aikinsa na duniya ba. Ma'anan babu wanda yake gama aiki, mutuwa yanke shi take kawai. Ba wanda za a ce gashi mutuwa ta zo ya gama aikinsa gaba ɗaya, duk abin da yake so ya yi ya yi, kawai ita yake jira mutuwar ta zo. Allah ya ce a ba wanda yake mutuwa a matsayin ya gama aiki, sai da ci ga inda ya tsaya wani ya ci gaba, ga inda ya tsaya wani ya ci gaba, amma sai ya gama komai to ba a yin wannan. Sannan kuma ɗan adam baya gama komai na umarnin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da Allah yake so mu yi, to babu wanda zai koma ga Allah a ce ya yi yanda Allah yake so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tashi kansa yana cewa, ya Ubangiji, ba mu isa mu yi yanda kake so ba, sai dai mu yi abin da za mu iya. Kaga kenan ashe idan ɓangaren ibada ne mutum zai koma ga Allah bai gama yin abin da Allah yake so ba. Idan ɓangaren rayuwa ne kuma mutum zai koma ga Allah bai gama yin abin da shi yake so ya yi wa kansa a duniya ba. Falyanzur insanu ila ta'ami. Nan kuma Allah zai mana magana akan yadda ya samar mana da abinci da muke ci. Allah na son mu duba mu gani abincin da muke ci, ta ina ya samar mana da abincin. Da farko sai ce anna sababna ma asabba. Abinda Allah ya fara shine saukar da ruwan sama. Ruwan sama shine tushen rayuwa gaba ɗaya. Aka saukar da ruwan sama, aka yi mamakon ruwan sama, to shine mataki na farko. Mataki na biyu, thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Ruwan saman ya jika ƙasa, ƙasar ta tsage, ta bubugo. To sannan ɗan adam ya yi shuka. Fa ambatna fiha habba, muka tsiro masa da shukan da ya yi, wato na wanda ya shuka ƙwaya. Idan ruwan sama ya sauka, ƙasa ta sha ruwa, ta ƙoshi, ta kumburo, ta riƙe danshi, za ga manomi duk daga inda yake zai koma inda gonarsa take, sai an yi ruwan shuka. Shi da kansa zai ce maka an yi ruwan shuka. Yana gani, yana lura daga wannan ruwan ya ratsa ƙasa, ya an shiga, ya yi zurfi, to zai ce maka an yi ruwan shuka, za mu koma ƙauye, za mu je mu yi shuka. Allah ya ce in yi shuka, to sai mu fito masa da abin da ya shuka na ƙwaya, na hatsi. Masara ya shuka, dawa ya shuka, maiwa ya shuka, gero ya shuka, sai mu fito masa da shi. Kuma abin da zai baka sha'awa, ƙwaya ɗaya da ka shuka, idan Allah ya tashi fito maka da shi, To kowane zangarniya ɗaya ya fi guda 100, ya fi guda 100. Yanzu wanda ya shuka masara ƙwaya ɗaya, eh, Allah ya fito masa da masarar ta girma, ta yi kara, ta je ta yi sosuwa, aka samu masara. Idan ka ɓalli kai ɗaya, ƙwaya nawa za ka samu a jiki? Ɗari nawa? Ai kaga wani sai ka samu 1000 masara guda ɗaya. To kaga kai kuma ƙwaya ɗaya ka shuka, Allah bai fitar maka da ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ba, sai fito maka da shi da yawa, domin ni'imarsa tana da yawa.
Na'am.
Wa inaban wa qadba, haka waɗanda suka ringa noma inabi, suna shuka bishiyoyi, su ma ruwan saman ne da sauko, inabin sai ya yi. Sannan kuma sai a ga ciyawa ta ko'ina tana fitowa. Yanzu da zarar an fara ruwan sama, za ka ga ciyawa tana ta fitowa ta ko'ina. Wannan za a yanka kenan a kai ma dabbobi. Shi kaga ba shuka shi ake ba yi. Shi ba iri ake ba ana shukawa ba. Wannan daga Allah ne kawai. Kaga ciyawa ta fito ko'ina, sai da ta amfani da ita akan abin da ake buƙata. Allah ya ce wa zaitunan wa nakhla, haka masu noma zaitun da masu noma dabino, su ma wannan ruwan sama ɗin shi zai raya musu wannan bishiyoyin nasu. Wa fakihatan wa abba, haka masu noma kayan marmari, masu noma kabewa, masu shuka kubewa, masu shuka shinkafa, masu dashe a cikin gona, duk Allah sai fito musu da shi. Sannan kuma Allah ya fito musu da abba, wanda shine ciyawa inda za a kaɗa dabbobi su shiga suna kiwo. Sai ga makiyaya masu kiwo suna neman daji inda ciyawa take sosai. Shi sa zaga Fulani suna tafiya mai nisa su kai dabbobinsu inda za a samu ciyawa. Allah maɗaukake ce ya yi mana wannan ne mata allakum, don jin daɗinmu mu mutane, wali an'amikum, da dabbobinmu. Allah ya ciyar da mu kuma ya ciyar da dabbobinmu. Allah mun gode. Na'am.
فإذا جاءت الطامة، فإذا جاءت الصاخة، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
Na'am. To bayan duka wannan gaba ɗaya, mun ji a baya inda aka halicci ɗan adam har ya zama mutum, har zuwa ga yadda zai mutu a binne shi.
To nan kuma aka yi magana game da abincin da mutane suke ci da su da dabbobinsu. Allah ce to duk bayan an yi wannan an ƙare, to sai kuma maganar tashin alkiyama. Fa idza ja'at sakha, lokacin da busa ta zo da tashin alkiyama, yawma yafirru almar'u min akhihi, ran da mutum zai guje ma dan uwansa, ba ka so ka ga dan uwanka a filin alkiyama. Wa ummihi wa abihi, zai guje ma mahaifiyarsa, ya guje ma mahaifinsa. Wa sahibatihi wa banihi, ya guje wa matarsa ko matansa, ya guje ma 'ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa matsalar da ke gaban shi ta ishe shi, ba wanda yake son ya je an ƙara masa matsala. Kana jin aikin da ka je da shi ba zai tserar da kai ba, idan an auna ba zai kai ka aljanna ba, shi kake ji guzurinka bai kai ya kawo ba. Aka ce lahira, duk irin guzurin da kai a duniya, idan ka je lahira sai ga guzurinka ba zai tserar da kai ba. Haka za ka gani, za ka ga ashe baka tanadi komai ba, ashe ba zai tserar da kai ba. Ba ka son ka gamu da wani ya kawo maka matsala a tsakuro na ba ciki a bashi. Shi sa ake wannan guje-gujen a yi. Kana gudun ɗan uwanka kar a ce akwai matsala, a ɗauki abu a bashi. Kana gudun mahaifiyarka kar ta ce tana bin ka bashi, don a wani ranar ba a yafewa. Karka ce kana gudun mahaifinka a samu wani abu a ciki a bashi. Matanka kana gudunsu, ‘ya'yanka kana gudunsu, saboda kowa yana fama da kansa. Wujuhun yawma idhin musfira, wannan ranar waɗansu fuskoki za su tashi a cikin haske. Allah samu na da rabo.
Amin.
Bahikatun mustabshira, za a gansu a cikin annashuwa, suna dariya, suna murmushi na farin ciki. Wujuhun yawma idin alaiha wa wujuhun yawma idin alaiha gawara. Akwai kuma fuskokin da za su tashi a wani ranar a cike suke da ƙura, sun yi busu-busu, tarhaquha qatara, kuma sun yi baƙin ƙirin. Ula'ika humul kafaratul fajar, wanda haka za ta same su, to su ne kafurai fajirai. Allah madaukake tashe mu a cikin sahun musulmai mumunai.
Amin.
Allah kiyashe mu da raban alkafaratul fajara.
Amin.
Na'am. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.